A tutorials namu na yau za mu yi bayani kan yadda idan mutum ya ɗauko contract address na coins zai kunna, sai ya kasance wannan coins ɗin ya ƙi displaying akan Trust Wallet ɗinsa. Sai nuna maka cewa wannan coins ɗin babu shi akan wannan Trust Wallet ɗin, wanda wani abu ne wanda yake ba mutane dama wahala. Da zarar ka kunna, an baka contract address na coins, ka zo kunna shi kuma a Trust Wallet, sai nuna maka cewa babu wannan tokens ɗin. So insha Allah rubuta wannan bidiyo za mu nuna yadda za mu gabatar da wannan. A kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, a sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suka mana subscribe kuma, muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. So kamar da muke kallo, a wannan shine cikin Trust Wallet, inda za mu je mu searching ɗin mai tokens ɗin da muke so mu kunna akan wannan Trust Wallet. Idan ban manta ba, wannan gun ja layi, wannan ɗuga-ɗugan can, nan ne inda ake taɓawa domin a kunna coins ko in ce tokens a cikin Trust Wallet. A wajen kunna coins ko tokens a Trust Wallet ana amfani da hanyoyi guda biyu: ko ka rubuta sunan wannan coins ɗin ya baka ka kunna shi, ko kuma ka saka contract address na wannan coin ɗin, wanda shi ma zai taimaka maka kunna shi. Wanda mu yanzu za mu bayani, za mu nuna ne yadda mai idan ka sa contract address ɗin sai nuna maka cewa mai bai kunnu ba. So da haka nan gurin mun taɓa wannan kalma ta search kamar da muka gani ɗazu. To gashi ta bayyana nan gurin, fuskar zai bayyana. A bacin ta bayyana, daga sama ga wani gun da aka sa mai search tokens. So da haka za mu yi searching ɗin wannan mai tokens ɗin da muke so mu searching. Duk da mun ce mu za mu yi searching ɗinsa ne da contract address ne, ba da sunansa ba. So kamar da muke kallo ne yanzu, gashi na ɗauko a contract address ɗin wannan coins ɗin. Zan danne kan search token sai in ɗaga. Idan na danne na ɗaga, ga kalma ta pasting ta fito. Zan taɓa pasting domin na saka wannan contract address ɗin wannan coins ɗin a wannan Trust Wallet ɗin. Kamar da muke kallo, gashi na riga da na saka, wannan fuska ta bayyana. Maimakon da muka sa contract address ta kawo mana sunan coins ɗin, sai ta kawo mana wannan wajen wanda aka sa no assets. Kamar da muke kallo, no asset found, ma'ana babu wannan coins da muke nema ko tokens da muke nema. Inda a ƙasa kuma aka sa mai add custom tokens. So mu yanzu so muke mu kunna wannan tokens ɗin domin mu ga yayi display, ma'ana ya riga ya hau kan wannan Trust Wallet tamu. Abin da za mu yi a nan gurin shine za mu taɓa mai add custom tokens. So za mu taɓa add custom tokens. Idan mun taɓa shi, zai kai mu fuska ta gaba. Bacin mun riga da mun taɓa wannan add custom tokens ɗin, a wannan fuskar ce ta bayyana. Idan muka duba, abu na farko da za mu yi a nan gurin shine za mu ga a nan gurin an sa decimals, symbol, name, ma'ana sunan tokens ɗin, contract address na wannan tokens ɗin. Idan muka duba na gaba kuma me nan gurin kuma network ɗin tokens ɗin ne. Za mu duba tokens ɗin yana kan wani network ne. Yawanci tokens ake ƙirƙira, ana ƙirƙira su na kan network ɗin Binance Blockchain. So da haka za mu canja wannan Ethereum ɗin, za mu mai da shi mai Binance, kamar yadda za mu nuna yanzu insha Allah. Gashi mun taɓa kan Ethereum ɗin, zai buɗe mana wata fuska, wanda wannan fuska ce ta bayyana. Abin da za mu yi a nan gurin shine za mu zo mu duba wannan shi wanda yake kan fuskar. To shi muke so mu cire domin me mu ɗaura wannan Binance, ma'ana Smart Chain, shi muke so mu ɗaura a wannan wajen, saboda tokens ɗin muna tunanin me Binance Blockchain ne. So da haka sai mu taɓa kan Binance kamar yadda muke kallo. A bacin mun riga da mun taɓa, wannan fuska ce za ta sake bayyana, wanda idan mun duba nan gurin zamu ga me Ethereum ya sauka akan network ɗin. Abin da yake kai zamu ga me Binance ne a kai. So da haka wannan shine network ɗin, mun riga mun mai da shi akan Binance. Abu na gaba da zamu duba a nan gurin shine za mu sa contract address na wancan coins ɗin da muke nema a nan gurin. Idan mun sa contract address ɗin wannan coin ɗin a nan, shine zai ba mu sunan wannan coins ɗin, ya ba mu decimal ɗin coin ɗin, min ya ba mu symbol ɗin coins ɗin, sannan kuma ya ba mu decimal na wannan coins ɗin. So kamar yadda za mu jarraba yanzu. So da haka idan muka duba a nan gurin, ga wata kalma da aka sa paste. Dama mun riga da mun yi kwafin wannan contract address ɗin na wannan tokens ɗin da muka kunna shi a Trust Wallet ya ƙi kunnuwa, wanda muka biyo ta wannan hanyar domin mu kunna shi. To already dama tunda mun riga da mun yi pasting, mun riga da mun yi copy ɗinsa.
Da haka za mu taɓa wannan kalma ta paste. So gashi na taɓa kalmar paste. So dan taɓa kalmar paste, yanzu gashi abin da ya bayyana, ya cire mana me? Ya ciro mana sunan wannan coins ɗin. Gashi a nan gurin, bayan mun taɓa wannan pasting ɗin, gashi ya kama sunan coins ɗin. Sunan coins ɗin shine me? Baby Doge. Symbol ɗinsa gashi na shine small b dot dot ɗin, shine small b dot. Idan muka duba decimal ɗinsa kuma shine me? Shine 18. So da haka yanzu anan, tunda mun sa contract address, so ya kama na wannan coins ɗin ta hanya mai sauƙi. So abu na gaba da zamu yi a nan gurin shine, idan muka duba sama, akwai inda aka sa "done". So da haka za mu taɓa sama wajen wannan kalma ta "done" da muke gani. Yanzu gashi na taɓa wannan kalma ta "done". Yanzu gashi mai tokens ɗin ya riga da ya kunnu. Tokens ɗin ya riga da me? Ya riga da ya kunnu. Yanzu ya hau kan Trust Wallet ɗinmu. Sunan tokens ɗin shine baby dot. Symbol ɗinsa kuma shine me? Shine b dot. Shine symbol ɗin wannan tokens ɗin. So yanzu abin da zai faru, za mu back domin mu koma kan Trust Wallet ɗinmu, mu tabbatar da cewa shin wannan tokens ɗin da muke so mu kunna, muka bi wannan hanyar, ya hau kan cikin Trust Wallet ɗinmu ko kuma bai hau ba. Da haka za mu yi back, sai mu sake back. Yanzu gashi mun dawo. Idan muka duba, za mu ga wannan coin da muka je muka kunna shi, gasa ya riga da ya kunna ƙasan nan. Gashi ya kunnu, baby dot. So wannan shine da ake kunna a duwan tokens. Idan ka zo kai pasting ɗinsa kuma ya ƙiya baka, ya ƙiya kawo maka sunan wannan tokens ɗin, wannan hanya ake bi ake kunna shi. So kar ku manta, kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka mana subscribing kuma, muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.